Billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Lafiya Jari, wadda kullum mukan ɗauko waɗansu matsala da suka shafi kiwon lafiya mu tattauna a kai, musamman a mahanga na Musulunci da yadda Musulunci ya bayar da matakai a kai da Musulunci ya zanta a kai. Alhamdulillah, a kwanakin nan an yi ta samun outbreak, wato yaɗuwan cutar nan na kwalara a tsakanin al'umma sosai, wadda ya kamata a ce mun ɗauko mun tattauna a kan shi, musamman a mahanga na addinin Musulunci, wadda za mu ga yaya Musulunci ya ƙarfafe mu akan kiwon lafiyarmu, bayan kuma abubuwan da muka sani sanannu gama gari. Alhamdulillah, shi cutan kwalara cuta ne wadda yake yaɗuwa kuma ake samunsa a wajaje mabambanta sakamakon waɗansu dalilai mabambanta. Amma babban abun da ya fi jawo wannan cuta na kwalara shi ne rashin tsaftace muhalli, rashin tsafta gaba ɗaya, kama daga muhalli kuma da abinci da wajen da za a rayu da dukkan wani abun sha. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake haifar da kwalara. Idan muka ce kwalara shi ne abun da aka fi saninsa, ma'ana da Hausa amai da gudawa, wadda zai yi ta outbreak, za a yi ta samun yaɗuwansa a cikin al'umma. Wadda haƙiƙa Musulunci ya ba mu logics ko kuma ya ba mu tips, matakai wadda za mu bi don kare kai. Ya ba mu kuma shi Musulunci dama kullum ba wai sai abu ya faru yake gaya maka ga mafita ba, a'a, yana baka matakan kare abun da zai kare ka daga kaiwa zuwa ga wannan halakan. Misali, kamar yadda Allahu subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana, ya ayyuhallazina amanu kulu min ɗayyibati ma razaqnakum. Haƙiƙa Allah ya mana umarni da cin abubuwa masu kyau. To, kuma ya umarce mu abubuwa tsarkaka su ne abin da suka shafi abinci, abin sha da sauransu. Wadda kuma wannan cuta na kwalara ɗin babban musabbabinta shi ne ana samu ne daga cikin abinci ko abin sha da muke ɗaukawa mu kai baki. Wadda akwai abin da ake kira fecal oral, wato waɗansu ƙwayoyin cuta wadda suke shiga ta baki. To idan mutum ya ɗauke su ya yi amfani da su, sai su kai ga sun samar da cutan kwalara. To misali, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisin nan wadda yake cewa inna Allaha amara al-mu'minina kama amara bihil mursalina ko bima amara bihil mursalina, shine mene? Wa qala ya ayyuhan nasu kulu min ɗayyibati ma razaqnakum wa amalu salihan. Ma'ana, ya ku mutane, ku ci daga tsarkaka. Kaga nan ba yi distinguishing ba, sai aka ce ku mutane gaba ɗaya. Ba yi distinguishing ɗin addini an ce kai badda kai ba, a'a, ba wai ya kai wadda kai imani da Allah da manzo Allah da Qur'ani ba, gaba ɗaya ma aka gaya mana saboda wani hikima na kiwon lafiya. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkaka cikin abun da muka azurta ku da shi. Ma'ana, daga cikin abubuwan da suke haifar da wannan cuta na kwalara ɗin shine akwai rashin tsafta wajen cin abinci. To Allahu subhanahu wa ta'ala sai ya gaya mana cewa dukkan abun da za mu ci mu tabbatar mun tsaftace shi. Misali yanzu, kamar yadda amfanin gona akwai abubuwa lokacin damina wadda suke fitowa ɗanyu. To akwai buƙatan a wanke su, a tabbatar an wanke su da kyau, musamman ganyayyaki da waɗansu abubuwan ci. Idan za a dafa su, a tabbatar an dafa su da kyau. Idan kuma ci za a yi wadda ba sai an dafa ba, abubuwa ne raw wadda ba sai an dafa su ba za a iya amfani da su, to a tabbatar an wanke su da kyau. Yana daga cikin hikimar da Allahu subhanahu wa ta'ala ya mana umarni da yin alula. Saboda hikimar akwai wanke hannu a ciki.
Wanke hannun nan kuma saboda hannu daga shi ne ake samun dukkan wani cuta da za a ɗauka a kai baki. Duk abun da zai shiga baki ta hannu ne, ta hannu yake bi ya je baki. To sai Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ce mana duk lokacin da za mu yi sallah mu yi alwala. Ma'ana mu wanke hannunmu. Idan muka wanke hannunmu mu kuskura bakinmu. Idan muka kuskura bakin nan, dukkan waɗansu ƙwayoyin cutar da suke bakinmu an wanke su da kyau, to dukkan abin da za a ɗauka a kai hannu ya tsarkaka, bai samu wani cuta daga hannu ba. Kuma da aka kai shi baki bai haɗu da wani ƙwayan cuta ba balle ya wuce ciki. Sai ya zamana akwai abubuwan da Allah ya ajiye a cikin yawun mutum ma wadda suke narka waɗansu ƙwayoyin halitta ne wa'inda suke narka dukkan wani cutan da suka san in har ya wuce cikin cikin mutum zai zamo illa a ciki. Kuma idan ban manta ba, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da tsafta sosai sosai saboda shi ne jagora kuma likitan likitoci wadda za a yi koyi da shi. Sai ya zamana in muka duba rayuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a cike take da ƙayatarwa cikin tsafta da kula da kuma da dukkan wani abun da aka ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ci, to akwai wata fa'ida da take ɗauke da shi. Sai Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ce mu dinga ci daga tsarkaka. To wannan cuta na kwalara ɗin mun ji dai abubuwan shi meye cutan, shine cuta ne wadda ake ɗauka daga hannu zuwa baki wadda ake samunsa daga cin gurɓatattun abubuwa, kama abinci ne ko abin sha ne ko da ruwa ne mara kyau. To sai ya zamana to idan aka ci, idan kwalara ta kama mutum, to meye alamomin da za a gane wannan cuta na kwalara ta kama mutum? A matakin farko, cutan kwalara idan ta kama mutum ana iya ganewa daga samun amai ko yawan jin tashin zuciya, shine jin amai ɗin. Yawan jin amai da jin tashin zuciya alama ne wanda yake gwada akwai alamun kwalara a jikin mutum. Abu na biyu shine akwai amai ɗin shi karan kansa. Daga ya fara za ka ga mutum dukkan abun da ya ci zai fara amayar da shi. Sakamakon abun da yake cikinsa akwai nau'in wani ƙwayan cutan da ya shiga ya hana cikin zaman lafiya, wadda duk abun da yake cikin ba zai zauna ba, ko ya fita ta baki ko kuma a je bayan gida a fitar da shi. Sai ya zamana alama na uku shine gudawa, yawan zuwa bayan banɗaki. Daga mutum ya ci abu ba zai zauna ba sai ya tafi banɗaki. Saboda me yasa? Saboda a duk abun da ya ci wannan ƙwayan cuta ya ci daga gurɓataccen abu wanda yake ɗauke da nau'i na wani abu mai ƙazanta ko wannan cutan ba zai zauna a cikinsa ba. To wannan kuma sai a ga alama ya fara bayyana wadda yawan gudawan nan sai ya kai ga abun da muke kira dehydration, shine ƙarancin ruwa a jikin mutum saboda ya fitar ta baki kuma ya je banɗaki ya fitar, ya gagara samun sukuni, sai a samu duk jikinsa ya mutu. Sai ka ga fatan mutum gaba ɗaya ya fara bushewa yana yamutsewa sakamakon rashin samun ruwa a jikinsa. Shi yasa daga an kai mutum asibiti abubuwan da ake fara yi masa shine za a ga ana ɗaura masa ruwa, ana ƙaƙƙara masa ruwa ba ƙaƙƙautawa saboda ƙoƙarin a ceto rayuwansa. Sakamakon waɗannan amai da gudawan da ya ta yin nan ya kai ma har ya zubar da dukkan wani abun da yake cikinsa. Akwai kuma wannan abubuwan da za a bi don kare kai. Meye abubuwan da za a bi don kare kai? Daga ciki akwai wanke hannu, wanke hannu da sabulu. Ko da mutum ya je banɗaki ya fito, Malam Mai Izziya ya gaya mana cewa mutum kafin ya wanke banɗakinsa ya share da wani abu, shine yau muke kira a samu tissue ko toilet paper, abin da muka fi kiransa da toilet paper, a share kafin a taɓa shi da hannu direct. Idan an taɓa an wanke banɗakin, a samu a wanke hannu sosai, a dirje shi da ƙasa ko toka ko sabulu ko wani abu makamancin haka. Wadda zai hana dukkan abun da ka ɗauka ka kai baki ya zamana ya samu ka kai shi da wani cuta. Mataki na biyu bayan wanke hannu shine shan ruwa tsaftatacce. Allah ya saukar mana da ruwa ma'an ɗahuran, ruwa mai tsarki wanda yake tsarkakakke. To idan ruwa ya sauka daga sama ko fito daga ƙasa akwai abun da ake dubawa. Ruwan da ya sauko daga sama mai tsarki ne, sai dai in ya sauka kan wani abu, wani abu ya zo Ya jirkita shi. Shi ya sa a cikin karatun Malam Mai Ashmawi yake ce mana makhludun wa ghairu makhlud, ko wanda ya jirkita da bai jirkita ba. Wa taratan yaktalidu bi najasatin, wani lokacin yana jirkita ne da najasa. Kun ga duk karatu ne ake gwada mana. To wanda ya jirkita da najasan nan shine irin wa'innan suke haifar da kwalara ɗin. Idan kuma a ƙasa ya fito kuma sai aka sha, sai ake samun ɓarkewa da cutan kwalara, to akwai abin da ya kamata a duba. Shi wannan ruwan a maɓuɓɓugansa wa'insu ƙwayoyi ne, meye suke tattare da wannan ruwan? Dole za a samu ƙwayan da yake haifar da wannan, wadda shi zai haifar da har ya kai ga irin wannan gurɓatattun ruwan su suke haifar da cutar typhoid. To idan aka samu wannan ruwan, aka samu aka ɗauko ruwan nan, akwai matsalolin da suke faruwa guda biyu zuwa uku. Matsala na farko shine idan har ruwa ya zamana ruwan rijiya, ruwa yana haɗuwa, rijiyan yana haɗuwa da masai, ma'ana banɗaki, wajen da ake zagawa, ya zamana sun haɗe daga ƙasa. To dukkan abun da aka yi a banɗakin nan, idan ruwa damina ya yi damina ko aka kai wani lokaci, to zai zamana ruwan yana haɗewa, ruwan masai ɗin nan, ma'ana bayan gidan nan, yana haɗewa da ruwan rijiya. Sai ya zamana daga an sha ko an yi abinci ko an yi amfani da shi wajen waƴansu abubuwa, sai ya haifar da cutar kwalara. Na gaba kuma shine bayan wannan akwai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mana hani daga yin bayan gida ko mu ce bayan gari a wajaje daban-daban. Misali wajaje guda uku. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi hani mutum ya tsuguna a kan hanyar da mutane suke wucewa ya yi bayan gari. Manzon Allah ya yi hani. Na biyu kuma Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da mutum ya yi a wajen da mutane suke zama suke hutawa. Na uku, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi hani mutum ya je ya yi banɗaki a wajen da mutane suke shan ruwa, ma'ana gurbin ruwa, magudanan ruwa. To wa'innan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suke haifar da kwalara. Misali yanzu mutumin da ya je a ruwan da yake gudana, a ruwa wanda yake ruwa ne wanda yake zaune waje ɗaya kuma mutane suke amfani da shi na sha da sauransu. Idan suka sha wannan ruwan, abun da zai faru shine na farko za a iya samun outbreak na shi wannan kwalara ɗin. Shi ya sa muka ba da misali idan ya zamana masai da rijiya suna haɗuwa, to kun ga zai haifar da wannan cuta na kwalara ɗin. Na biyu kuma akwai abun da muke kira yin kashi barkatai a cikin al'umma, more especially mutanenmu na karkara. Za ka ga mutum daga ya ɗan ji banɗaki kawai sai ya tafi bayan can gefen wajaje sai ya je ya tsuguna ya yi. Wadda kuma idan har aka samu matsala, iska ko wani abu ya kaɗo wannan, ya ɗauko waƴansu ƙwayoyin cututtuka ya ɗaura a kan abincin da ake ci, sai a ga an haifar da mene? An haifar da shi wannan cuta na kwalara ɗin ya yaɗu. Na gaba kuma shine idan mutane suna zama a wajen da suke zama, za su ci abinci, za su sha ruwa, za su huta, za su kwanta. Idan ya zamana mutum ya yi bayan gari a wannan wajen, ya cutar da su, kuma wa'innan ƙwayoyin cutan da ya fitar, tunda waste product ne, abubuwan da ba su da amfani ne a jikinsa ya fitar da su. To idan ya fitar da su ɗin nan, idan har mutane a wajen da mutane suke zama, idan mutane suka zauna suka ci wani abu ko suka sha ko suka shaƙa wannan abun yayi yawa, sai ka ga ya haifar musu da wannan cuta na kwalara ɗin. To kun ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mu waƴansu tips wadda alhamdulillah yanzu gwamnati tana ƙoƙarin gina banɗaku, wajajen zagawa a ƙauyuka da birane, musamman a wajajen da ake cin kasuwanni da sauransu, saboda guje ma wannan yaɗuwa na cutar. Gaɓa na gaba shine Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da rufe dukkan wani abinci ko abun sha. Idan mun ci ko kafin mu ci, yana da kyau a rufe shi. Sai ya zamana yanzu idan mutum ya bar abincinsa a buɗe, sai ya zamana ƙwarurruka, more especially irin su kyankyaso, ƙudaje sun zo sun yawo a kai. Sun gama wasansu, sun gama damalmala abincin da zai ci. Mutum kawai da ya zo sai ya ɗauka ya ci. To dole fa zai samu waƴansu cututtukan da za ta haifar masa, sai a ga kwalara ta samu. To wa'innan duk suna daga cikin abubuwan da ga shi dai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mu prevention method, matakin kare kai daga kamuwa daga wa'innan cututtuka. Wadda inda za mu yi applying ɗinsu cikin rayuwarmu na yau da gobe, za mu ga cewa ba mu kamu da wa'innan cututtukan ba, mun kare kanmu. To idan kuma cutar ta kamu, yaya za a yi? Matakin farko shine A gaggauta kai mutum asibiti shine matakin farko kawai. Saboda rashin kai mutum asibiti a matakin farko, ya yi amai, ya fitar, ya yi bayan gari, ya yi gudawa. Duk abubuwan da suke ba shi ƙarfi a jiki ya zubar da su. To zai yi ta zama babu ƙarfi a jikinsa, wadda zai iya kai shi ga samun matsala ko mutuwa farat ɗaya. Wadda shi ya sa akwai lokacin da aka yi wajajen 2011, ina ga August 2011, an samu outbreak na wannan amai da gudawa, wadda har ya zamana ma an bar kiranta da amai da gudawa, an koma kiranta da vectara, saboda yadda daga ta kama mutum cikin gaggawa take kai mutum lahira. Kuma lokacin ya zo tsakankanin lokacin damina ne. Saboda lokacin za a kawo waƴansu ganyayyaki a ci, ganyen rama, ganyen me, ganyen me, duk dai ba tare da an wanke ba, a yi dambu, a yi gwate, a yi da sauransu, ba tare da an tabbatar an dafa su da kyau ba. Wannan sai ya zamana an samu wannan outbreak ɗin kuma wadda ta samu ta halaka rayuka da dama a wannan lokacin. To kuma a kwanakin nan ma an samu outbreak ɗin, ina ga last month ne, July ɗin nan, daga May, June, July ɗin nan an samu ɓarkewar wannan cuta ɗin. Wadda kuma duk wa'innan rashin kula da wa'innan abubuwa shi ya jawo mana. Misali yanzu za ka ga gida ne, mace ne tana da yara ƙanana, amma pampers ɗin da aka cire musu bayan sun yi bayan gari, sai ka ga an ajiye shi, an yadda shi a wajajen da kuma yake very close da wajen da ake dafa abinci, ko very close, very close wajen da ya fi kusa da wajen da za a zauna a ci abinci. Wadda ƙudaje sun gama wasansu, sun gama wasan kuransu a kan wannan pampers ɗin, sun dawo kuma sun hau kan abincin da aka dafa. Sai ka ga daga an ci a gida ɗaya an samu outbreak sama da mutum biyar, shida, bakwai a lokaci guda an ce sun kamu da wannan cuta ɗin. Ko kuma ka ga bola ne wadda ake tarawa a cikin gida, amma ba a iya killace shi a cikin abun da zai zamo mai murfi ko buhu wadda in an zuba a rufe ba, in ya cika a ɗauka a sa a wheelbarrow a je a zubar ba. Sai ka ga an bar bola barkatai a cikin gida. Wadda wannan bolan ba abun da ba za a jefar ba. Wadda zai tara ƙwari, zai tara dukkan waƴansu abubuwa, wadda ƙarshe kuma za su dawo kan abun da ake ci ko abun da ake sha, sai ya haifar da wannan cuta na kwalara ɗin. Daga cikin to waƴansu alamomi ne za a gane alamomin cutar nan na kwalara? Daga ciki akwai tashin zuciya kamar yadda muka faɗa, shine mutum ya samu amai, akwai kuma gudawan shi karan kansa a dinga amai, akwai bushewar fata wanda yake gwada idan mutum ya yi amai da gudawan sosai sosai sai a samu dehydration, sai a samu fatansa gaba ɗaya yana yaƙunewa, yana bushewa, alaman babu ruwa a jikinsa. Akwai bushewar maƙogwaro, sai ka ga mutum yawan ƙishi saboda babu ruwa a jikinsa, ruwan ya fitar. Yawan ƙishi, yawan ƙishi yana buƙatar shan ruwa sosai sosai. Akwai kuma yawan ciwon ciki, in ma bai sa amai da gudawa ba sai a ga cikin yana yawan murɗawa, sai a dinga samun murɗawan ciki ko yawan ƙugi. Daga mutum ya ci abu sai ya samu cikinsa ba zaman lafiya saboda akwai abin da ya samu, sai ka ga cikin mutum na kumbura ko kuma makamancin haka. Akwai kuma wannan rashin bugawan jini. Duk idan har abubuwa suka yi yawa sai ka ga zuciya ma ta gaji wajen bugawan, duk waɗansu abubuwa body defense ake kira su, abubuwan da suke ba da garkuwa a jiki, sai ka ga su ma sun gaza aiki saboda an yi amai, an yi gudawa da yawa da yawa. Ba za su iya bayar da tallafi ba, ba za su iya bayar da komai ba. Sai ka ga mutum sai an ɗaga shi a lokaci guda, sai an kwantar. Lokaci guda sai ka ga mutum ya zabge ya rame. Sakamakon mene? Sakamakon wannan rashin tsaftace muhalli. Kuma duk wannan cuta ya ƙare gaba ɗaya a rashin tsaftace muhalli ne. Wadda Musulunci ya ba mu tips, ya ba mu hanyoyin da za mu kula, ya ba mu dukkan waƴansu prevention method wadda idan da za mu dinga bin wa'innan ƙa'idodin, to sai ya zamana ma cutan ba ta kama mu ba ma, balle ya kai ma an tafi neman magani, balle ya kai ma an mutu ko an wahala. Duk da ita mutuwa ba ta da magani, amma cututtuka Allah bai saukar ba sannan ya saukar da maganinsu. Kuma dukkan waƴansu sababin da za su haifar da cutan sanannu ne. To meye tun da an san su, meye mataki na gaba? Shine nisantan dukkan abun da zai kai kai zuwa ga halaka. Saboda shi maƙasidu shari'a, daga cikin maƙasidu shari'a guda biyar ɗin nan akwai mene? Akwai hifzun nafsi, kiyaye rai. Kiyaye ran nan Dole ne a hibzun nasal, hibzul aqal, hibzul din wa hibzul mal, ko guda biyar ɗin nan, duk da bamu jero su a yadda suke ba. To mun ga ashe cewa akwai hibzul din. Idan har aka samu jinya ya faru, to addini zai iya taɓuwa wajen nau'in ibada. Ba kowane ibada marar lafiya zai iya ba. Akwai hibzun nafsi. Duk lokacin da ya zamana mutum ya samu kansa a cikin wannan hali na wa'innan cututtuka, to fa bai kiyaye kansa ba, bai kiyaye ransa ba. Wadda kuma maƙasidu shari'a ya ba da mene? Daga cikin ginshiƙan maƙasidu shari'a akwai hibzun nafsi, kiyaye rayuka. Kai ka kiyaye naka, ka kiyaye na waninka, kuma ka kiyaye na al'ummanka baki ɗaya. To wani haƙƙi ne yake kaina na kiyaye lafiyan kaina? Shine dukkan abun da zai taɓa min lafiya ni na kiyaye shi. Wani haƙƙi ne na lafiyan wani yake kaina? Dukkan abun da zai taɓa masa lafiyansa na kiyaye shi ta wa'insu hanyoyi. Misali, yanzu Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin kashi barkatai a kowane wajaje. Sai na kiyaye. In na san ni in nayi na bar wajen, to wani in ya zo wajen fa zai iya kamuwa da abun da na fitar na wannan cuta ɗin. Kaga ashe akwai haƙƙin kiyaye kai raina, akwai haƙƙin kiyaye ran wani a kaina. Wajibi ne in kiyaye ransa. To idan har muka duba wannan, to dole ne mu kiyaye wannan yin kashi barkatai ɗin. Musulunci ya ba mu daman yin alwala da tsaftace jiki, da tsaftace muhalli, da tsaftace abin da za mu ci. To kaga ashe abin da ake gwada mana, rashin wannan tsaftan akwai abin da zai haifar. Inda ba abin da zai haifar, inda lafiya lau ne, ba za a ce kada mu yi kaza ba, ba za a ce mu yi kaza ba. To cikin dukkan wani hani akwai tasiri, akwai wani falsafa ko akwai wani hikima. Idan ka ji Allah ya ce kada ku yi kaza, kada a yi kaza, akwai hikima. Idan aka ji Allah ya ce a yi kaza, a yi kaza, to cikin barin wannan abun akwai illa. To haka shi Musulunci yake tafiya, cikin hani akwai umarni, cikin umarni akwai hani. Idan aka ce kada a ci gurɓataccen abu, Allah yana mana umarni da mu ci abu mai kyau. Idan aka ce kada a je kai a kai kai zuwa ga halaka, to kaiwa a kai zuwa ga halakan nan zai iya taɓa rayuwanka. Idan ya taɓa rayuwanka, yau idan ya taɓa rayuwanka, zai taɓa rayuwan wasu. Yau idan naka baya da lafiya, to kai ma zai taɓa ka. Akwai lokacin da za ka ga kai ɗin lafiyanka ƙalau, amma sanadiyyan jinyan wani makusancinka ya sanya maka jinya. Saboda me yasa? Saboda tausayawa. Sai ka ga ka samu tun da shi kiwon lafiya yana da angle guda uku, amma mu mukan ƙara ya kai huɗu zuwa biyar ma. To daga ciki shine mene? Akwai physical health, tsarin lafiya na shi physically. Akwai kuma social health, akwai emotional health. To mukan ƙara da spiritual health. Spiritual health, lafiya na ruhi wadda sufanci yake tasiri a kansa. Shi kuma emotional health wadda yake yanayin reacting ɗin mutum cikin waƴansu abubuwa da emotion ɗinsa. Akwai social health wadda yake taɓa yaya zamantakewansa da mu'amalansa. Yau idan kiwon lafiya na gangan jiki ya taɓu, to fa za ka ga emotional health ya faru. Za ka ga kuma social health ya faru. Shi yasa daga mutum baya da lafiya, yanayin mu'amalansa da wasu ma sai ka ga ya canja. Wani in baya da lafiya sai ka ga yana faɗa-faɗa, wani kuma ma baya son magana, wani kuma ma sai ka ga gaba ɗaya baya jin daɗin komai. Saboda me yasa? Physical health ya taɓa masa mene? Social health. Sai ka ga yanayin fara'ansa da murmushinsa ya canja. Saboda me yasa? Physical health ɗinsa ya taɓu, sai ya taɓa masa mene? Eh, sai ya taɓa masa social emotional health. Babu wani fara'a, babu wani jin daɗi, babu wani dariya a cikin lamarinsa. To duk wannan fa shine Musulunci yake gwada mana yadda za mu kare kai. Saboda idan ɗaya ya taɓu a ciki, to dukkan nau'ukan sauran fa za su taɓu. Har spiritual health tana taɓuwa. Saboda idan aka kai gaɓan da idan jikin mutum jinya yayi jinya yayi jinya, sai shaiɗan ya dinga zuwa yana raya masa, anya Allah ma kuwa yana son ka kuwa, anya kaza. Saboda me yasa? Kun ga ruhin ma ya taɓu kenan, zuciyar ma ta fara tasiri cikin jinya. Har a fara cewa kai an fidda tsammani. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana la taqnatu min rahmatillah. To ƴan uwa, wajibi ne mu kiyaye muhalli, mu kiyaye tsaftan muhalli. Wajibi ne mu kiyaye tsaftan jikinmu. Wajibi ne mu kiyaye tsaftan abin da za mu ci. Wannan su ne ginshiƙin rayuwa.
Wadda kuma Musulunci gaba ɗaya ya ba mu wannan umarni a kansu. Rashin cika wannan umarnin shi zai haifar da cutan kwalara. Cutan kwalara kuma idan ta haifar, idan ta yaɗu, mai yaɗuwa ne a cikin al'umma. Ba za ka taɓa jin mutum ɗaya ko biyu sun kamu da kwalara ba. Idan har aka yi rashin sa'a, idan mutum ɗaya ya kamu aka fara outbreak ɗin, sai ka ji anguwa ɗaya mutane da dama suna mutuwa. To me za mu yi? Dole ne mu dawo kan umarnin Allah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin bin umarninsu akwai umarni, akwai hani. Cikin umarnin nan akwai kiyaye mana lafiyarmu. Cikin hanin nan akwai kiyaye mana lafiyarmu. Idan muka bi, sai mu zauna cikin lafiya da komai. Idan kuma aka gaza hakan, sai a samu matsala. Kuma kar daga lokacin da mutum ya fara maganan cikinsa na ciwo ko ya fara amai, a fara ce masa a jiƙa masa hararraɓi, a jiƙa masa wani maɗaci ya sha. A'a, yanzu an samu ci gaba. Su ma maɗacin da hararraɓin ba mu ce ba su warkarwa ba, amma wajen warkarwan za su iya haifar da wani sabon cuta. To sai ya zamana daga an samu irin wannan outbreak ɗin, shawari na farko shine a gaggauta kai mutum asibiti mafi kusa, walau primary health care shine maternity ƙananan asibiti, walau kuma a specialist. Idan har abun ya kai ma ya ta'azzara ne, za a je secondary health care, shine ma'ana irin teaching hospital ko federal medical centers. ‘Yan uwa, wajibi ne mu kula da lafiyarmu. Lafiyarmu shine jarinmu. Lafiyarmu shine arzikinmu. A irin wannan lokacin idan Allah ya barka da lafiyanka, ka gode masa. Saboda sai ka je asibiti za ka ga wa'inda suke fama da jinya mabambanta. Ga lafiyan nan da ga jinyan nan, da za a ce su ɗauki kuɗi su bayar duk abin da suka mallaka don su samu lafiya, wallahi za su ɗauka. Saboda lafiya jari ne, lafiya arziki ne. Lafiya ita take nemo abin da za a ci. Idan aka rasa lafiya, to kuma wannan abun da lafiyan ta tara shi ne za a zo a nemi lafiyan da shi. To ‘yan uwa, mu kiyaye lafiyanmu, mu kiyaye lafiyan ‘yan uwanmu, makusantanmu, kuma mu kula da tsafta. Kullum tsaftan nan shine ginshiƙin dukkan wani lafiya. Idan aka rasa tsafta a cikin al'umma, to an rasa lafiya, saboda dole a samu barazana ma lafiyan al'umma. Don haka wajibi ne mu kula da wannan. Kuma a nan za mu tsaya cikin wannan magana akan cutar nan na kwalara. Idan mutane suna da waƴansu saƙonni kama daga shawarwari ko tambayoyi a cikin wa'innan abubuwa da muke tattaunawa a kai, za su iya ajiyewa a comment section ko kuma su bi ita wannan feji. Duk hanyar da za a yi dai don isar da saƙo. Abin da ya shafi shawara muna maraba da shi lale lale, kuma abin da ya shafi tambaya insha Allahu za a amsa gwargwadon abin da hali ya samu insha Allahu. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu abin da lafiya za ta ci. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.